أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, a yau muna ɗauke muku da fassarar mafarkin lambu. Amma dai kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like, ku share na bidiyon namu domin yan uwa su amfana. Wanda ya mafarki sai ya ga lambu mai kore-kore wanda bai san ta ba, to wannan musulunci ne da kuma addini. A hakanan duk wani ganye mai kore mai ban sha'awa a ƙasa da aka gan shi, to wannan yana nuni ne da ainihin addinin musulunci. Sannan da mutum da ya mafarki sai ga wani mamaci wanda ya sani, sai ya gan shi a cikin lambu, to hakan yana nuni da insha Allahu shi wannan mamaci yana cikin ni'imomi na aljanna. Sannan lambu yakan iya zama duniya da ainihin ƙawace-ƙawacenta, ko kuma ainihin mata, ko kuma tarin dukiya. Sannan hakanan lambu yana nuni da ainihin duk wani muhalli, wani wuri mai ni'ima wanda ake aikin ɗa'a a cikinsa, kamar misali kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, da ko kuma makewayin masu ainihin ambaton Allah suna zikirin Allah, da sauran ainihin matattara na alkhairi. To lambu yakan ɗaukar wannan ma'ana a mafarki. Ya dai danganta da yadda aka yi mafarkin da kuma wanda ya yi mafarkin. Sannan wanda ya mafarki sai ya gan shi gashi nan cikin lambu, kuma har da wani ɗiyan ice yana cin ɗiyan icen, to wannan mafarki idan a lokacin aikin haji mai mafarkin ya yi, to insha Allahu ana masa sa ran da zai samu zuwa aikin haji. Idan kuma kafiri ne irin wannan mafarki, to ana masa sa ran da zai musulunta. Idan kuma mai aikin zunubai ne, aikin saɓo, ya yi irin wannan mafarki ya gan shi a lambu yana cin ɗayan icen lambu, to hakan na nuni da insha Allahu zai tuba ya daina wannan ayyuka na saɓo da yake aikatawa. Idan kuma hakanan bai kasance ba, to mafarkin cin ɗiyan ice a lambu yana nuni ne da aikin alkhairi da mai mafarkin yake aikatawa, kamar irin su sallar juma'a da sallar janaza insha Allah. Allah shi ne mafi sani da ɗaukaka. A nan za mu dakata muku daga fassarar mafarkin lambu. Muna dai sauraron tambayoyinku a sashenmu na comment. Insha Allah da sannu za mu amsa muku su a rubuce ko kuma mu muku bidiyon su. Daga nan muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.